وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 16 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a tafsirinmu na Alkur'ani mai girma, Suratul Rum. Za mu tashi aya ta 7, faɗin Allah ta'ala: ya alamuna zahiran min alhayatid duniya wa hum anil akhirati ghafilun. Allah bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayani akan waɗannan kafirai mujrimai cewa in dai al'amarin duniya ne kam, ya alamuna zahiran min alhayatid duniya, ai lalle sun san zahirin rayuwar duniya, ma'ana abin da ya bayyana na rayuwar duniya, wa hum anil akhirati hum ghafilun, a lahira kuma rabkanannu ne. Abin da yake nufi, sun san umranud duniya, amma wa hum fi amri addini juhal, lamarin rayuwar duniya sun santa, amma in abu ne da ya shafi lahira to su kam jahilai ne. Ba a tambayan su daman lamarin al'amarin lahira, sai dai al'amarin duniya. To ba a so musulmi ya sifanti da wannan sifa, ya alamu zahiran min alhayatid duniya, amma abin da ya shafi kiyama kuma wato batacce ne ko kuma jahili ne. In dai al'amarin rayuwa ne, ya za a nemi kuɗi? Imam Baghawi ya ce kaifa yaktasibuna wa yattajiruna, yaya za su nemi kuɗi, yaya za su yi kasuwanci, tijara, mata ya grisun, ya yaushe za su yi dashen amfanin gona, yazra'una wa yahsuduna, sun san lokacin shuka, sun san lokacin girbi, sun san gini, sun san ya za su rayu a cikin gini, sun san kaza, kayan kwalliya na rayuwar duniya, ba don komai ba saboda su samu kuɗi. Wannan duk sun sani, amma wahum anil akhirati hum ghafilun, dangane da lahira rabkanannu ne, sahuna anha jahiluna biha, sun rabkana, sun zama jahilai, ba santa ba. La yatafakkaruna fiha wa la ya'maluna laha, ba sa tunanin al'amarin duniya, ba sa tunanin al'amarin lahira, kuma ba sa aiki da lahira. Wannan sifar kafirai ne, aibu ne ga mutum musulmi ya zama ya sifanci da wannan sifa. Amma ba aibu ba ne in musulmi ya san al'amarin duniya kuma ya san na lahira. Aibun shine ya san duniya amma bai san lahira ba, shine laifin, shine kuma aibun. To amma idan Allah ya bashi sanin duniya, duk waɗannan abubuwan da aka faɗa kafirai sun sani, ya zama kai ma musulmi ka sani, kuma idan an zo an taɓa ka akan harkar lahirarka ba a baya kake ba, to wannan ba laifi ba ne, ba kuma ainihin wato abin ƙi ba ne, bal ya zama haske a bisa haske. Mu je alarama.
أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
Awalam yatafakkaru fi anfusihim, yanzu ba sa yin tunani akan kansu, akan halittarsu da Allah ya musu.
Ma khalaqa Allahu samawati wal ard, Allah bai halicci sammai da ƙasai ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, illa bil haqq, face sai dan gaskiya. Illa bil haqq yana nufin illa lil haqqi, sai saboda gaskiya, ko illa li iqamatil haqqi, sai dan a tsayar da gaskiya. Dalilin halittar sama, dalilin halittar ƙasa shine dan a tsayar da gaskiya, a tabbatar da gaskiya. Wa ajalin musamma, da kuma lokaci sananne, ai li waqtin ma'lumin idan tahat ilaihi faniyat. Allah ya sanya wa duniya lokaci ƙayyadadde, idan wannan lokacin ya ƙare to duniyar za ta ƙare. Duk abin da kake gani na duniya ɗin nan yana da lokacin da Allah ya ƙayyade masa. Da zarar lokacin ya kai ƙarshe na Allah da ya shimfiɗa, to kuma na duniya za ta tsaya. Tana tsayawa kuma kiyama za ta miƙe. Wa inna kasiran minan nasi bi liqa'i rabbihim lakafirun. Da yawa cikin mutane dangane da haɗuwa da ubangijinsu, wato su kafirai ne, suna musantawa kenan. Allah yana ba mu labari dangane da muhimmancin yin tunani a karan kanka kai, da kuma yin tunani akan halittun Allah da ya halitta a bayan ƙasa, da kaɗaituwarsa wajen halittansu shi kaɗai. La ilaha ghairuhu wala rabba siwa. Awalam yatafakkaru fi anfusihim, su duba, su tadabburi, su ta'ammuli, an-nazar wa tadabburi wa ta'ammuli li khalqillahi, dangane da halittan Allah da yayi wa duniya ta sama da ta ƙasa, da abin da ke tsakaninsu gaba ɗaya, da irin halittun da suke cikin sama da halittun da suke cikin ƙasa. Mutane su sani cewa ba don wasa Allah ya halicci waɗannan abubuwa ba, kuma ba don wargi ba Allah ya halicci waɗannan abubuwa ba. A'a, Allah ya ma sa musu lokaci. Komai da ka sani na Ubangiji yana da expire, akwai lokacin da zai ƙare, shine ranar kiyama. Wa inna kaseeran minan nasi bi liqa'i rabbihim lakafiruna. Amma da yawa daga cikin mutane suna kafircewa haɗuwa da ubangijinsu. Allah yana ba da labari cewa ashe akwai wanda ba su yarda da tashin kiyama ba. Allah kare mu. Mu je Allah.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Haka.
كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Mu je.
ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
Allah ya daɗa kawo wata awalam ɗin. A can ta farko ya ce awalam ya tafakkaru, wannan ta biyu ya ce awalam ya siru. Awalam ya siru fil ardi, yanzu ba su yi tafiya ba a bayan ƙasa. Fa yanzuru, su duba su ga kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, yaya ƙarshen waɗanda suka gabace su, suka zo kafin su. Ma'ana awalam yusafiru, su ba su tafiya a bayan ƙasa ba, su duba idan su ya nuna musu yadda Allah ya halakar, yadda Allah ya bubbunne ainihin wato al'ummomi da suka saba masa, Kafin zuwan su kanu ashadda minhum quwwa, sun fi su tsananin ƙarfi. Kamar ku ba za ku duba ba ku ga al'ummar da ta gabace ku sun fi ku tsananin ƙarfi. Allah ce wa asarul arda, suka yi noma, shine asarul arda, zara'u harasu hakenan, suka yi noma, suka yi shuka, suka yi ta juya ƙasa, suna samun arziki a ciki. Kaga shi noman nan da kake gani ba aikinka ba ne kai na wannan zamanin. Al'ummomin da suka gabata can Ƙur'ani ya ba da labari, wa atharul arda, sun yi noma, sun jujjuya ƙasa, sun ci sun sha da ƙasa, sun samu buhunan amfani da ƙasa, sun ci, dabbobinsu sun ci, tsuntsayensu sun ci, sun samu arziki da ƙasa. Allah yana ba da labari, wa amaruha aksara mimma amaruha, sun yi rayuwa mai tsawo, shine amaruha, sama da rayuwar da mutanen Makka suka yi a duniyar nan. Ana nuna mana mutanen daɗin sun fi daɗewa, shine wa amaruha aksara mimma amaruha, kamar yadda Imam Ibn Kasir ya faɗa, ai aksara mimma amaraha wato ahlu makkata. Ɗaya kenan. Wasu kuma suka ce sun raya ƙasar, sun raya ƙasar, sun yi shekaru masu tsawo suna raya ƙasar ta hanyar yin shuke-shuke da cin moriyar ƙasar sama da yadda mutanen Makka su ma suka amfana da ƙasar. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, manzanninsu suka zo musu da hujjoji bayyanannu, amma falam yu'minu, ba su yi imani ba. Allah kuma ya halakar da su. Fama kana Allahu liyazlimahum, Allah bai kasance yana zaluntar su ba, bi naqsi huquqihim, ta hanyar tauye musu wani hakki daga cikin hakokinsu. Allah bai zalunce su ba. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, sai dai kawukansu suka kasance suna zalunta, bi bahsi huquqihim, ta hanyar yadda suke tauye hakkin junansu. Allah ya ce summa kana aqibatal ladina asa'u asu'a, sannan kuma sai kasance ƙarshen waɗanda suka munanta, asa'u su'a ana nufin asa'ul amala, ƙarshen waɗanda suka munanta aiki a duniya, asu'a shine wato za su samu mummunan abu, shine wuta. Asu'a ɗin nan ana nufin annar kenan, alkhullati allati tasu'uhum wa hiya an-nar, za su gamu da wuta tunda sun yi mummunan aiki. Wasu malamai suka ce wannan asu'a ɗin nan ta biyu ɗaya ne daga cikin sunan nakin jahannama, kamar yadda alhusna shi ma suna ne na aljanna. An kadzabu, saboda mai Allah ya jarabe su da fada cikin wuta? Saboda sun ƙaryata. Li an kadzabu, saboda sun ƙaryata, sun ƙaryata Allah, sun ƙaryata Qur'ani, sun ƙaryata manzannin Allah. Abinda ayar take nufi, thumma kana aqibatul musii'ina at-takdhiba hamalathum tilka as-sayyi'at ala an kadzabu bi ayati llahi wa kanu biha yastahzi'una. Ƙarshen waɗanda suke munantawa shine ƙaryata Allah, ƙaryata Ƙur'ani, ƙaryata gaskiya, ƙaryata ayoyin Allah. Wa kanu biha yastazi'una, kuma ma suka ta izgilanci wa ayoyin Allah ɗin. Ga ƙaryatawa ga kuma izgilanci ma ayoyin. Allah ya mana bayani akan gaskiyar manzanni a cikin waɗannan ayoyi da Allah ya karanta mana, da irin abin da suka zo da shi daga Allah, da irin abin da Allah ya ƙarfafe su da shi na mu'ujizoji waɗanda suke addalalat alwadihat, dalilai ne na fili ƙarara. Daga cikin mu'ujizojin annabawa shine Da yawansu duk wanda suka ƙaryata su sai Allah ya halakar da su. Ai wannan ɗin mu'jiza ne, annabi ya zo kun ƙaryata shi, ƙarshen ku Allah ya halakar da ku. Aka turo wani annabi shi ma kuka daɗa ƙaryata shi, ya ce muku ku fatina mutanen kaza, mutanen kaza da suka ƙaryata annabin su wane, Allah fa ya halakar da su, ku je ku duba fa a tarihi. Wa ma qawmu lutin minkum bi ba'id. Mutanen annabi Lutu ba nesa suke ba, sun ƙaryata annabinsu, Allah ya halakar da su. To wannan mu'jiza ce da Allah yake ba wa annabi daga cikin annabawa, ya ce masa ka gaya musu in suka ƙaryata ka za mu halakar da su. To amma abun mamaki shine shi kafiri da yake Allah ya riga ya rubuta masa rabon wuta ne, abincin wuta ne, ƙarshen rayuwar kenan cikin bala'i da masifa. Allah kiyaye mu. Za a koma cikin tashin hankali, a rayu ba daɗi kuma a mutu cikin baƙin ciki. To sai su ta ƙaryata annabawa, su ta ƙaryata manzannin Allah. Allah ya ba su mu'jiza su annabawa, Allah ya halakar da man kafara bihim wa najati man saddaqahu, wanda ya gaskata annabi kuma Allah ya kuɓutar da shi. To shine Allah ya ce ku yi tafiya mana a bayan ƙasa, ku duba ku gani da fahimtarku da basirarku da ƙwaƙwalwarku da kunnenku da jiyo labaranku na akhbaril madin, labarin waɗanda suka gabata. Fa yanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, su duba su ga menene ƙarshen waɗanda suka zo kafin su, sun tsira, sun kai labari da suka yi rashin kirki wa annabawa sun kuɓuta. To ku me yasa ba za ku yi imani da annabinku ba? Allah ya ce idan ƙarfi kuke gadara da shi ku kafiran wannan zamani, to kafiran da suka gabace ku sun fi ku ƙarfi. Malamai suka ce kanatil umamul madiyatu wal qurunus salifatu, al'ummomin da suka gabata da ƙarnoni ƙarnoni da suka shuɗe, ashaddu minkum, sun fi ku tsanani, ku waɗanda aka turo muku annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu ba muna ga muna da kuɗi ba, to waɗanda suka gabace mu wa aksaru amwalan wa aulada, kuɗi, dukiya, al'ummomin da suka gabace mu sun fi mu kuɗi, sun fi mu dukiya. Ba muna gadarar muna ƙere-ƙere ba? Ba ana ganin a duniyar nan akwai ƙere-ƙere da ci gaba ba? To Allah ya ce sun raya duniyar ko sun raya ƙasar, wa amaruha aksara mimma amaruha, sun raya duniyar sama da yadda wannan al'ummar suke raya duniyar. Sun fi mu 'ya'ya, sun fi mu kuɗi, sannan wallahi ko mai isharin abin da aka ba su ba ba mu ba, wallahi ba ba mu ba, ko rabin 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 ba mu kamo, ko ba mu isa mu kama kafarsu ba. Amma meye ƙarshen su? Halakarwa. Meye laifinsu? Ƙaryata annabawa. Da kan wani yana gadara da kuɗi ko 'ya'ya ko wani technology ko wani sciences da aka samu a wannan duniya, da gina duniya da ƙere-ƙere, to waɗanda suka gabace mu sun fi mu. Kuma Allah ya kafa su a duniya irin kafuwar da ku kafiran wannan zamani ba ku isa ku kai waɗancan wanda suka wuce ba. Sannan idan an zo tsawon shekaru da daɗewa, na da sun fi ku daɗewa, don akwai wanda suka fassara wa amaru haɗin ummiru fiha a amaran tiwalan ne, an ba su rayuwa mai tsawo a cikin duniyar sama da rayuwar da ku aka ba ku. Sun fi ku daɗewa, Don ku ba kwa daɗewa, sun fi ku kuɗi, sun fi ku ‘ya'ya, sun fi ku more duniyar da gina ta. Su kam sun rungumi duniya sama da yadda ku kuka rungume ta, kuma sun fi ku jin daɗinta da kwasarta. Yanzu wannan akwai abin da Allah bai musu ba. Idan kuɗi ne Allah ya ba su ko? Idan ‘ya'ya ne Allah ya ba su ko? Idan shekaru ne Allah ya ba su ko? Idan noma ne a ƙasa Allah ya ba su ko? Idan daɗewa ne a duniya Allah ya ba su ko? Duka fa sai da Allah ya tara musu waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Amma suka yi ta ƙaryata annabawan da suka zo musu da gaskiya. To shine Allah ya ce wa manzon Allah, ka gaya wa mutanenka duk abin da suke gadara da shi an yi wa wasu irinsu sama da wanda aka yi musu yanzu. Da suka ƙaryata manzannin Allah, Allah bai yi wata wata ba ya halakar da su, to su ma kuma waɗannan za a halakar da su. Suka yi alfahari wa farihu bima utu, alfahari da abin da aka ba su. A nan muka karanta tarihin Ƙaruna da ku. Ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Allah ya ce awalam ya'lam annahu qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a. Yayi alfahari, ya nuna isa Ƙaruna, ya ƙi bin Annabi Musa, ya nuna kuɗinsa, wayonsa ne ya bashi. Yau ina Ƙaruna? Manzo Allah ya ce mana Allah ya nitsar da shi cikin ƙasa. Har yanzu Ƙaruna azabar da ake masa bai gama ƙarisawa cikin jahannama ƙarshenta ba, ila ƙiyamin sa'ati. To amma duk da haka ba su ɗauki wa'azi ba, kuma kuɗinsu bai hana Allah ya halakar da su ba, ‘ya'yansu bai hana Allah halakar da su ba. Don a nuna ma duk abin da ka tara Alhaji, wallahi idan Allah ya zo kama ka ba abin da zai maka wannan kuɗin. Duk mulkin da shi kake da shi yalla bai, idan Allah ya zo ya damƙe ka bai isa ya maka komai ba mulkin. Duk dangi da kake da shi, duk wani ƙarfi da kake da shi na mulki ko na isa ko na kambama, kawai kada Allah ya kawo lokacin da zaka karye, sai ka fi kowa wulaƙanta. Mulkinka bai isa ya hana Allah ya maka abin da ya so ba. Kuɗinka ba su isa su hana Allah ya ɗora ma masifar da ya ga dama ba. Da ka zama lafiyanka, ka yi imani, ka bi Allah, ka samu duniya da lahira, ka zama ɗan cikin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Tarihi ya tabbatar da ko ƙwayar zarra abin da suka samu na dukiya da wadata bai iya ba su kariya ba, kuma ko da wasa Allah bai ɗaga musu ƙafa wai don sun mallaki duniya ba. Walakin kanu anfusahum yadhlimuna, kawukansu suka zalunta. Me yasa ƙaryatawa? Me yasa izgilanci? An yi musu abin da aka musu ne saboda zunubi da laifi. To shine Allah ya rufe ya ce summa kana aqibatal ladina asa'u as-su'a an kazzabu. Wanda suka munanta to suna da as-su'a. Na gaya muku su'a ɗin jahannama ne, wuta. Wasu sun ce ɗaya ne daga cikin sunan wutar cikin jahannama. Kamar Allah ya ce, kamar yadda Allah ya ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Sun kauce wa Allah, falamma zaghu azaga Allahu qulubahum. Allah ya ce fa in tawallaw, in kun juya baya, fa'alam annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd dhunubihim. Da suka juya baya, Allah ya musu azaba, zunubin su ya jawo musu. Don haka lallai mu ɗau izina, mu ɗau wa'azi da gargaɗi, mu guji ƙaryata Ƙur'ani, mu guji ƙaryata wa'azi.
Mu guji ƙin shawara da ake bamu akan mu gyara halayenmu da ɗabi'unmu. Mu je alarama.
الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون. ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين.
Sai ɗaya.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون.
Na'am.
وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
Allahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Allah shi ke faran halitta ko shi ya fara halitta, kuma shi zai dawo da wannan halitta bayan ya kashe ta. Na'am, da babu mu, Allah ne ya ƙirƙire mu ya samar da mu. Kafin shekara 100 ko ɗaya babu a cikinmu a nan. Bayan shekara 100 ma insha Allah ko mutum ɗaya babu a cikinmu a nan. Insha Allah. Amma akwai masu ran ƙarfi, ba mamaki wani yana nan za a ta bugawa da shi. Allah sa muna cikin wanda za mu daɗe da imani da lafiya da kwanciyar hankali da kuɗin kashewa aljihu. Ba ku yi amin ba? To Allah ƙara mana imani. Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu. Allah shine yake faran halitta, ma'ana yakhluquhum ibtida'an. Farkon halitta Allah shine ya halicci mutane. Sannan kuma shine zai dawo da su rayayyu ba'dal mauti. Wani abu sai Allah ya samar da kai babu, ya kashe ka, bayan ya kashe ka kuma ya daɗa hura maka rai ya dawo da kai, shine sun mai yu'idu. Me yasa bai ce yu'iduhum ba? Ku lura da Allah ma ya zo karantawa. Allahu yabda'ul khalqa. Kun ga khalqa ai jam'i ne, halitta. Allah ne yake faran halittu. Summa yu'iduhu. In a magana ce ta larabci haka kawai za a ce summa yu'iduhum. Ina fata ana fahimta. To sai malamai suka ce an juyar da lamirin ne zuwa ga khalq din, tunda lafazin khalq din mufradi ne, a faɗa ne muke fassara shi da jam'i. Daka summa yu'iduhu ay summa yu'idul khalqa summa ilayhi turja'un. Allah ya ce sannan kuma gare shi za ku koma, fa yujazikum bi a'malikum, ko summa ilayhi yurja'un, gare shi za su koma, fa yujazihim bi a'malihim, ya musu sakayya da ayyukansu. Abinda ake nufi ya musu sakayya da ayyukansu, bayan mun mutu Allah zai dawo da mu. Idan ya dawo da mu kiyama kenan, to zai yi wa kowa, zai buga masa lissafi da abin da ya aikata a duniya. Shine lissafin da za a bashi a ce to ga abin da ka ci, ka je ka ga jarrabawarka, aljanna ka ci ko wuta, Allah kiyaye. A kira'ar Abu Amr da Abubakar yurja'un maimakon turja'una da Allah ma ya karanta mana bilya'i, sauran malamai suka karanta bitta. Wa yawma taqumu sa'atu ta biyun kenan, wa yawma din.
Ka tuna ranar da Allah zai tashi kiyama, yublisul mujrimuna, ranar da mujrimai mabarnata za su ɗauki tsammani, shine yublisul mujrimun. Wannan fassara ta farko kenan. Za su ɗauki tsammani daga rahamar Ubangiji. Yublisul mujrimuna, za su ɗauki tsammani daga dukkan wani alheri da zai zo daga wajen Allah. Yublisul mujrimuna, wasu suka ce yanqati'u kalamuhum, zancensu zai tsaya kat, wa hujjatuhum, da hujjarsu, ba magana ba hujja. Duk mujrimi yublis ba zai iya magana ba, yublis ba zai iya ba da hujja ba. Ko ka ce yublisul mujrimun yaftadihu mujrimun, kamar yadda Imam Dhahhak ya fassara. Ranar kiyama rana ce da mujrimai, kafirai, mabarnata za su kunyata. Allah ka kiyaye. Ranar tonan asiri, ranar tonan silili, yawma tubla sara'iri, ranar tonan asiri. Awalam yakul lahum min shuraka'ihim shufa'a'u wa kanu bi shuraka'ihim kafirin. Allah ce ba su samu wanda za su cece su ba ne cikin waɗanda suka yi shirka da su, suka haɗa su da Allah wajen bauta? Ina gumakan da kuka bauta ba Allah ba? Ina itatuwan da kuka bauta ba Allah ba? Ina mutanen da kuka bauta ba Allah ba? Ina suke? Ba za su taimake ku ba ne yau? Duk wanda ya kira wani ba Allah ba a duniya sai ya kunyata wallahi a lahira. Sai Allah ya tuzarta shi gaban halittu. Ina wanda ka nemi taimakonsa ba Allah ba? Ina wanda ka nuna ya isa alhali bai isa ba? Ina wanda kake ganin shine mai bayarwa ka manta Allah, kana kuka don ka saba masa, don kana ganin shi ne yake talautarwa. Ka shiga damuwa don baka samu ganinsa ba, don gani kake in ka gan shi ka samu arziki. Ka shiga bala'i, ka je ka roƙe shi a kabari, za ka faɗi ka kira sunansa. An yi magana kun ce su ne waliyan Allah, bayan Allah. Ina waɗannan mutanen, suna ina? Walam yakun lahum min shuraka'ihim shufa'a, ba su da masu ceto. Wa kanu bi shuraka'ihim kafirina. Bari dai sun kasance da abokanan tarayyar nan tasu wanda suka sa suka yi shirka ko suka yi shirka da su da Allah, su masu kafirce musu ne. Jahidina mutabarri'ina kenan. Za su musanta su kuma za su barranta da su. Za su barranta wa yatabarra'una minhum wa tatabarra minhum. Wa yawma taqumu sa'atu, yawma ta gaba. Ka tuna ranar da Allah da kuma ranar da Allah zai tashi kiyama. Yawma idin yatafarraquna, a ranar ne za su rarrabu, za su watse suwa. Za a bambance tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta. Yatafarraquna, kawai ana tafiya za ga wancan ya yi damu, wannan ya hagu, wancan ya yi damu, wannan ya hagu, wancan ya yi damu, wannan ya hagu. La ilaha illallah. Automatically namiji kake ko mace, talaka ne ko wane ne, haka kawai za ka gani ana ta watsewa. Wancan ya yi dama, wannan ya hagu, wancan ya yi dama, wannan ya hagu, wancan. Yawma idin ya tafarraqu. Allah zai bambance tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta. Imam Muqatil ya ce tafarraquna ba'da al-hisabi ila al-jannati wan nar fala yajtami'una abadan. A ranan ne za su rabu, wasu su yi wuta, wasu su yi aljanna. Yace in an rabu a kiyama to ba za a sake haɗuwa ba har abada. Duk wanda ka rabu da shi, da dai ana cakuɗe, amma in aka rabu, hanyar ku ta rabu, gidanku ya rabu, to har abada ba za ku sake haɗuwa ba. Ba ruwan Allah da ubanka ne wane, Ko mahaifiyarka ce wance, ko matarka ne, ko mai gidanka ne a siyasa, ko mai gidanka ne a kasuwa, ko maƙocinka ne, ko abokinka ne, in dai kun rabu, ko ɗanka ne, yau mai idan ya tafarraƙo, bara a sake kuma haɗuwa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah muke roƙo ya mana afuwa, ya ba mu kyakkyawan cikawa, ya kuma rufa mana asiri, kada ya tozarta mu a wannan rana. Mu je alarama.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
Allah yana ta bayanin kiyama. Fa amma alladhina amanu wa amilus salihat, amma waɗanda suka yi imani suka aikata aiki mai kyau, fahum fi rawdatin, suna cikin wani dausayi, wata gona, koriyar gona shine rauda. Rauda bustan allati fi ghayatin nadara. Allah zai girmama su a cikin wata lambu ko wata gona mai ciyawa kore shar. Yuhbarun, Allah yana mai girmama su, shine yuhbarun, za a girmama su. Yuhbarun a larabci daidai yake da yukarramun. Allah zai girmama su fi raudatin yuhbarun, suna cikin aljanna, gona ko lambu mai daɗi, mai itatuwa kore shar, kuma ana girmama su a ciki. Imamu Qatada ya ce yuhbarun yun'amun, ana ta ba su abun ni'ima da kayan daɗi, in ji yara da faɗa, ko kuma ana sa su farin ciki, shine yuhbarun. Duk wannan fasarar yuhbarun ne, ana sa su farin ciki. Dan a larabci akan ce alhabra, a larabci ana nufin as-surur, wato farin ciki. Da aka yuhbarun yusirrun, ana sa su cikin farin ciki kenan. Wasu kuma suka ce a'a, ba iya farin ciki ba, alhabratu a larabci tunda kalmar masdarinta daga yuhbarun din daga alhabratu ne, aka ce kullu ni'matin hasana, duk wata ni'ima mai kyau, duk wani abu mai kyau shine habra. Shi yasa ake cewa at-tahbir at-tahsin, at-tahbiru at-tahsin, kyautata abu da gyara shi. Wannan yana nuna mana 'yan aljanna dai Allah ya musu tanadi tuntuni, za su ci mai kyau, za su sha mai kyau, za su saurari mai kyau, kuma Allah zai ba su duk abin da suke so. Lahum fiha ma yasha'una waladaina mazid. Suna da duk abin da suke so 'yan aljanna. Allah ya ce kuma muna da ƙari. Malamai suka ce ƙarin nan ana nufin ganin Allah ne. Wasu sun ce za a jiyar da su sauti mai daɗi. Malamai suka ce laisa ahadun min khalqillahi ahsanu sautan min Israfil. Babu wani ɗaya cikin halittun Ubangiji wanda ya kai Israfilu kyakkyawan sauti mai daɗi. To yakan Iya jiyar da 'yan aljanna sauti mai daɗi. Idan ya fara yi, kowa shiru yake saboda sautin da Allah ya bashi. To kafirai fa, wa amma alladhina kafaru wa kadzabu bi ayatina, Allah ya ce amma kafirai wanda suka ta ayoyinmu, wa liqa'il akhirah, da gamuwa da ranar ƙarshe, shine albas yawmal qiyama, tashin kiyama, fa ulaika fil azabi muhdarun. Allah ya ce to waɗannan lalle suna nan masu halattowa ne a cikin azabar Allah. Allah bai zai ƙyale su ba, za a kawo su, za a azabtar da su kamar yadda aka kawo 'yan aljanna cikin ni'ima, to su kuma su ma za su shiga cikin azaba. Allah ya raba mu da kafirci. Mu je Allah rama.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Mu je, mu je, mu je.
وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Mu je, mu je, mu je.
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون.
Allah rama ya dai gaba ɗaya kiyama ka kai mu gaba ɗaya, wallahi kiyama ka zuba mu duka. Fa subhanallah, ku tsarkake sunan Allah, ku yi tasbihi. Kalmar subhanallah ana nufin sabbihullah, ku yi tasbihi. To amma a nan malamai suka fassara tasbihin ana nufin sallah ake nufi. Ku yi sallah da yammaci, hina tumsun, lokacin da kuka shiga yamma. Wannan shine sallar magariba da isha'i kenan. Sallar magariba da isha'i, ku riƙe wannan. Wannan ayar ita ce ayar da ta yi bayani akan lokutan sallah. Ka san 'yan bid'a, 'yan ƙalaƙato suna cewa ai ba inda aka ce ga lokacin sallah, annabi ne ya faɗa, su ba ruwansu da kaza, ba ruwansu da kaza. To nan Allah ya yi bayanin lokacin sallah. Fa subhanallahi hina tumsuna, ku yi sallah ake fassara ayar. Lokacin da kuka shiga yammaci, ana nufin sallar magariba da isha'i. Wa hina tusbihun, da lokacin da gari ya waye, ana nufin sallar asubahi, ay tadkhuluna fi sabahi, salatu subhi kenan. Walahu alhamdu fi samawati wal ard, Allah shine abun yabo a cikin sammai, kuma shine abun yabo tabaraka wa ta'ala a cikin ƙasai. Ibnu Abbas ya ce yahmadu Ahlus sama'i wal ardi, halittan sammai da ƙasai suna gode wa Allah, wa yusalluna lahu, kuma suna yi masa sallah. Ka gani? Kaga haka Ibnu Abbas ya fassara. Wa ashiyan, to kuma ga sallar isha'i, sallu isha'an, da lokacin isha'i, yani salatu, malamai suka fassara suka ce ga la'asar ma ta shigo, dan ana cewa ashiyan yani salatul asri, ana iya fassara ashiyan da sallar la'asar. Wa hina tuzhirun, da kuma lokacin da kuke shiga lokacin zahira. Menene tuzhirun? Lokacin tsakiyar rana da lokacin da rana ta kauce. To kaga azhar ta fito. Duk sallolin gaba ɗaya Allah ya ambace su a cikin wannan ayoyin. Imamu Nafi'ul Azraq ya faɗa daga Ibn Abbas, yace hal tajidu salawatul khams al-khams fil Qur'an? Shin an ambaci salloli, yin salloli guda biyar a cikin Qur'ani? Kamar yadda su ƴan ƙalaƙatu suke ƙaryata ambatan samuwar salloli biyar ɗin nan a cikin Qur'ani.
Yace ƙwarai kuwa. Yace ga ayoyi nan Allah ya faɗa, wa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun, ɗaya, wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun, biyu. A cikin waɗannan ayoyin na cikin suratul Rum, aya ta 17 da 18, shine Allah ya ambaci sallolin nan guda biyar gaba ɗaya. Alhamdulillah, shi Ahlus sunna daman bai da damuwa, yayi imani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko a Qur'ani ma ba a faɗa ba, tunda annabi ya zo yayi sharhi yayi bayani, khalas. In dai hadisi ya inganta, ko khabarul ahad ne ko mutawatiri ne, tunda dai ya inganta, mu muna aiki da hadisin annabi. Sai dai yan Kala Kato da kuma masu neman musu kasuwa da masu neman mabiya a cikin Kala Kato, to sai ta kawo maganganun sukar hadisan annabi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya girmama sunnar annabi, ya ba ta kariya, ta fi ƙarfin wasan mai wasa, kuma ya ba ta sojoji da dakaru da suke kare ta. Yanzu duba da aka ɗan zunguri sunna, duba yadda ƙasar nan ta girgiza, duba yadda malamai kowa yake ba da gudunmuwarsa. Yanzu ba a yi komai ba ma, sai bayan sallah za a sha shagali tukunna. Ai ƙwarai da gaske, ai duk wanda tsautsayi ya sa ko subutar baki ya yi, subutar baki ya taɓa sunna a ƙasar nan, wallahi sai ya gane kuransa, wallahi sai ya gane kuransa. Kuma wallahi ba za a ɗaga masa ƙarfa, zai sharar di na fitaran sai ya kwammace bai sake faɗan irin waɗannan maganganun ba. Wato wasa suke da sunna, wasa suke da Ahlus sunna. Yanzu dama akwai wani wanda zai ɗebo wani talla na kayan wari da kayan datti a ƙasar nan ya ɗaga ya zagi sunna, ya soki sunna, ya kai labari? Ai babu shi. Ai kun makara, da ka nemo ta harkar ma da tafi maka. Iya zubar mutunci mutum ya kuskure ya fara taba annabi, ya fara taba sunnan manzon Allah. Akwai dakaru da Allah ya tanada masu kare sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam dare da rana. Allah kai mana kariya, Allah ka taimake mu. Yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayyi wa yuhyi al-arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allah shine yake fitar da ainihin wato matacce daga rayayye, ko rayayye daga matacce, alhayy min almayyit wa yukhrijul mayyita min alhayy. Ganin daman Allah ne ya kuma fitar da rayayye daga matacce. Wa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, Allah shi ke raya ƙasa bayan mutuwarta. Menene raya ƙasa bayan mutuwarta? Shine bayan ta bushe ta ƙeƙashe. Yanzu idan ka je gabar da gari zaka ga ƙasa a bushe take, a ƙeƙashe take ƙyamas. To amma nan da 'yan watanni kaɗan da Allah ya saki ruwa ya zubo, ƙasa ta sha ta ƙoshi ta kumbura, to shikenan insha Allah ta'ala za ga ta yi kore shar. Mun ɗebi iri mun fita, za mu je mu zuba ko mu jira ƙaddara insha Allah. Haka Allah yake yi. Wa kadhalika tukhrajun, kamar haka za a fitar da ku. Wannan duniya za ku batta, in kun batta za ku mutu, kamar yadda in ƙasar ku ta mutu ba ana yayyafa mata ruwa ba, ba ruwan sama yana dukan ƙasa ba ta farfado ta dawo. To haka ɗan adam ma in ya mutu, Allah Tabaraka wa ta'ala zai farfado da shi, zai kuma tashe shi. Wannan ko shakka babu. Abinda na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuban harshe Allah ya mana afuwa. Yau shinkafa da wake za a yi gaba ɗaya, na rufe gaba ɗaya da addu'a gaba ɗaya, ba wata tambaya. Yawwa, don a gigice nake yau.